أعوذ بالله من الشيطان.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan Gadon Kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na rana mai albarka, ranar Juma'a, yau 28 ga watan Al-Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 11 miladiya ta 2014, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda shine wannan shine darasinmu na 28, kuma muna nan cikin kissar Annabi Adam alaihi salam. Gabanin mu shiga karatu gadan-gadan, akwai batun taimakon Sautul Haq. A sati biyu da suka gabata, ɗan uwa an taimaka, amma akwai buƙatar dai a ƙara. Sati biyu da suka gabata, satin wancan da ya wuce, 7 ga watan 11, asusu ya samu 44,000. Wannan satin da ya gabata kuma an samu 39,000. Saboda haka kaga ashe akwai buƙatar yan uwa a ci gaba da taimakawa. Allah ta'ala ya taimaka mana gaba ɗaya. Akwai tambayoyi da za mu ansa kafin mu shiga karatu. Akwai wani ɗan uwa da yake maganar cewa shi matashi ne, bai fi shekara 23 ba. Ya ce Allah ya azurta shi da abubuwa kamar haka: tsaye da sallah ta farilla da na filfilu na rana waɗanda suka tabbata, wato yana nufin rawatib, da kuma ƙiyamun laili, da san karatun Alƙur'ani da saurarensa, da zikirin safe da na yamma. Ya ce kuma duk yana yin wannan ne saboda Allah. Ya ce amma abin da yake damunsa shine zuciyarsa tana masa wani wasuwasi na saɓan Allah mara daɗi wanda ba shi da daɗin ji. Ya ce yana yin ƙoƙarin ya ga ya rabu da wannan abu, ko da kuwa zai rasa duk abin da ya mallaka. To amma abin ya ƙi ƙyale shi. Ya ce kuma kafin haka waswasin baya damunsa, sai da ya fara ibada, ya fara wato kusanta zuwa ga Allah, lokacin abin ya dame shi. To shine yake tambaya a taya shi da a gaya masa meye matsayinsa, kuma a taya shi da addu'a. To wani abin daga shaidan ne, kuma ina jin mun taɓa magana akan wannan. Aiki ne na shaidan, Har kullun shaidan yakan kai farmakinsa ne ga wanda ya tabbata akwai imani a zuciyarsa. Wanda ya san fanko ne ko ya riga ya yi nasara a kansa, to wannan baya buƙatar kuma ya matsa ƙaimi ya nace wajen ya ga ya ɓatar da shi. To wace ɓatarwa tunda ya riga ya samu kansa? Da haka inda zai fi nacewa, inda ya san cewa akwai imanin, akwai tsoron Allah, akwai taƙawa, akwai san Allah da manzansa da san ibada, to nan ya fi nacewa, nan ya fi ƙoƙarin ya sa wasuwasi a zuciya. Daman wasuwasin zuciya, kamar yadda aka sani, duk aiki ne na shaidan. Kissar da muke karantawa ta Annabi Adam ta nuna mana yana daga cikin hanyoyin farko da ya fara amfani da shi wajen ya yaudari ɗan adam. Fa waswasa lahum ash-shaytan. Shi yasa Allah ta'ala ya koya mana cewa mu riƙa neman tsari daga wannan mai waswasin, sharrul waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Saboda haka aiki ne na shaidan, kuma alama ce ta cewa mutum yana tattare da imani a zuciyarsa, alama ce ta cewa mutum yana kusantar Allah. In ka ga shaidan ya matsa masa da wannan, to alama ce ta cewa akwai imani karara a cikin ransa. Shi yasa hadisai suka tabbata na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, akwai hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira yana cikin Sahih Muslim. Wasu mutane sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke gaya masa abin da suke ji a zuciyarsu na waswasi, har ma suke cewa su zamana sun rasa abin da duk suka mallaka, kai abin da yake a duniya duka a ce nasu ne, su rasa shi akan su rabu da wannan waswasin za su iya, kamar yadda shi ma na yake faɗa, ce za su ba da abin da ma tsala'at alaihi shams, Allah ya raba su da wannan waswasin za su iya. A ruwayar Abdullahi dan Abbas har suke cewa la an yakuna ahaduna humama ahabba ilaihi min an yatakallama bih. Ɗayanmu ya ƙone ya zama baƙin gawayi, ya ƙone ya yi baƙin ƙirin saboda ƙuna, ce to ya fi soyuwa gare shi sama da ya furta abin da yake ji a ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afa wajadtumu, yanzu kuna jin haka? Suka ce eh. Annabi ya ce zaka sarihul iman, wannan ai shine imani karara, imani tsantsansa. Da a wata ruwaya zo zaka mahdul iman, tsantsar imani ne. Zaka barawo baya dira gidan da ya san babu komai, sai inda ya san zai samu abin da yake da tsada, yake da daraja, yake da kima. Amma ba abin da zai sa barawo ya riƙa kai farmaki kango kufai, ba abin da zai kai barawo nan. To haka shedan baya kai farmakinsa ga wata zuciyar da take khawiya, wacce babu komai a ciki, babu imani, ila sai irin abin da yake so, to wannan ya riga ya gama da ita. Saboda haka kada wannan ya damu mutum, matuƙar dai yana jin bacin rai da damuwa akan wannan waswasi, alamar imani ce. Inda a ce da ya sa masa waswasin ya amince, ya yarda da abin da yake ji, ya kudirce wannan abin da yake, shine zai zama haɗari. Amma in har yana ta fafutukar yadda zai tunkuɗe shi, to na alama ce ta cewa yana nan da imaninsa zanzan. Saboda haka kada wannan ya dame shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce shedan zai zo wa ɗayanku ya riƙa cewa waye ya halicci sama, waye ya halicci ƙasa, waye ya halicci kaza, har ta kai ga ya ce da shi man khalaqa Allah. Ya ce to idan ɗayanku ya ji haka ya ce amantu billah, ya ce na yi imani da Allah. Saboda haka idan ka ji irin wannan ka ce amantu billah, wannan shine maganinsa. Don haka kada wannan ya dame ka, alama ce da cewa ai kaga da baka ibadar, ai ba ruwan shi da kai. Sai da ka zo kana ibada, kana sallolin na farilla da nafila, kana qiyamul laili, kana karatun alqur'ani, kana son alkhairi, to a lokacin ne kuma ya sako ka gaba. Saboda haka kakka bar shi ya nasara. Sai wannan shi kuma yake tambaya, yake cewa dangane da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa baina Baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, ce yana neman sharhi ko ƙarin bayani akan wannan hadisi. A wannan hadisi hadisi ne tabbatacce, hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baina baiti wa minbari, tsakanin gidana da minbari na rawdatun min riyadil janna, wato tausayi ne daga dausayukan aljanna. To shin ana nufin in ka shiga wannan guri kawai ka shiga aljanna? Haka duk wanda ya shiga wannan guri yana iya cewa ya shiga aljanna, har ma ya shiga dausayinta, ya shiga wani lambu daga cikin lambunan aljanna. Malamai suka ce abinda ake nufi, ko dai ya zama na hadisin ana nufin wannan guri ranar gobe kiyama Ubangiji zai ɗauke shi ya kai shi cikin gidan aljanna, ya zama raudatu min riyadil janna. Wasu kuma suka ce ko kuma ana nufin wannan guri ne da mutum zai zauna ya yi ibada, ya saurari abin da ake saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam na wahayi, ya karanta Qur'ani, ya yi salloli, wannan ya sa ya zama ya samu dausayin aljanna. Saboda haka abu ne wanda zai kai ka zuwa ga samun dausayin aljanna. To wasu suka ce to in aka faɗa haka kenan ya nuna ba shi gurin ba shi ne yake da falalar tashi ta kansa ba, sai dan abin da ake yi a ciki, sai dan karatun Qur'ani ko sallah da ake lizumta a ciki. Wasu malamai suka ce a'a, shi kansa gurin yana da daraja, kuma wannan magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta nuna cewa yana da daraja, yana da kima, shi yasa aka kira shi rawdatun, ai ba a kira wani guri ba sai shi. Shi yasa Imam Malik a cikin Muwatta ya kawo shi a ƙarƙashin babin falalar sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, don ya nuna cewa gurin yana da falala. Sai dai cin sallah a gurin ta ɗara sallah a sauran gurare a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wani babu wani nassi sarihi da ya bayyana haka. Abinda nassi ya nuna, masallaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk bai ɗaya ne wajen samun lada. Saboda haka wanda ya sallah ɗaya a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama daidai take da sallah 1000 a wani masallacin in banda masallaci mai alfarma na Makka. Wannan shine ake ninka wa mutum ladansa zuwa gida 100,000. To wannan bai kuma keɓance ladan ga wanda ya salla a rauda ba. To amma wanda ya zai lazumci wannan guri kuma ya zama yana ibada ko da yaushe in ya zauna a wannan guri, to alama ce da cewa akwai wani falala kuma ta musamman da Allah zai bashi, duk da dai ba a tantance wace irin falala ba ce. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa haka ba sai dan ya nuna cewa babu shakka gurin yana da wata martaba ta musamman. Duk da cewa wasu suna fahimtar sallar ce take da lada fiye da sauran wurare na cikin masallacin, shi yasa za ka ga ana turmutsetseniya, ana kokawa, ana tattake juna saboda a yi sallah a gurin. Sai askari ya tsaya yana ta ƙoƙarin gyara wa mutane. To wannan ba wani hadisi da ya nuna sallar a nan ta fi sauran wuraren, amma dai alal aƙalla dai wannan hadisi ya nuna cewa gurin yana da wata falala ta musamman. Sai tambayarsa ta biyu yake cewa kamar yadda ya zo a cikin kissar Annabi Ayyub alayhi salam da ya rashin lafiya, sannan kuma ‘ya'yansa suka rasu gaba ɗaya, kuma sai Allah ya mayar masa da Allah ta'ala ya ba shi sauƙi kamar yadda yake cikin suratu Sad aya ta 43, ya ce Allah ta'ala ya ba shi ahalinsa da kwatankwacinsu har zuwa ƙarshen ayar. To ya ce yana neman ƙarin bayani. To ayar Allah ta'ala ya faɗi cewa ya yi wa Annabi Ayyub wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Mun masa kyautar iyalansa da wasu kwatankwacinsu, rahama daga gare mu, kuma zan tunatarwa ga waɗanda suke da hankali. A cikin suratul anbiya wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Mun bashi iyalansa da wasu kwatankwacinsu rahama daga wajenmu, kuma ya zan tunatarwa da wa'azi ga masu bautar Allah. Malamai tafsiri sun ce ko dai ya kasance abinda ake nufi mun dawo masa da iyalansa, Shine abin da Allah ta'ala ya yi masa na tsare masa iyalansa, duk da cewa ya samu cuta ta rashin lafiya tsawon shekaru, kimanin shekaru 17, kamar da ya tabbata a cikin Sahih Ibn Hibban. Shekaru 17 yana rashin lafiya, duka aka kuje shi, amma Allah ta'ala ya tsare masa iyalansa, ya kasance cutar bata far musu ba kuma abin bai shafe su ba, har lokacin da Allah ya bashi lada ya dawo masa da su, suka ci gaba da rayuwa tare, kuma aka ƙara masa wasu, aka ninka masa tsakanin 'ya'ya da jikoki. Shi ne ake nufi. Wasu kuma suka ce a'a, waɗancan a hankali a hankali suka yi ta rasuwa, kuma daga ba Allah ta'ala ya mayar masa da ninkin abin da ya rasa na iyalansa. To duk waɗannan maganganu biyu an faɗa. Wannan shi ne abin da ayat take nufi. Abin da take karantarwa shine wanda da Allah ta'ala ya jarraba da wata jarraba, ya haƙuri ya dangana, ya yi haƙuri ya dangana, ya mai da al'amarinsa ga Allah, ya yi addu'a Allah ta'ala ya ba shi mafi, ya canza masa da mafi alkhairin abin da ya rasa, to Ubangiji ta'ala zai karɓa masa ya canza masa da mafi alkhairin abin da ya rasa, matuƙar da ya dangana ya mai da al'amarinsa ga Allah. To za mu ci gaba a inda muka tsaya, ina jin fatalaqa Adamu min rabbihi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم.
Na'am. Allah ta'ala ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga ubangijinsa, fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa, innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah mai yawan karɓar tuba ne kuma mai yawan tausayi ne da jin ƙai. Wannan kalmomi Allah ta'ala ya yi bayanin su a cikin suratul Araf. Allah ce qala rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce ya Ubangiji, mun zalunci kanmu, har idan baka yi mana gafara ka ji kanmu ba, to lalle za mu kasance minal khasirina, daga waɗanda suke asararru. Wasu malamai suka ce wannan aya ta cikin suratul Araf ita ce take bayyana ayar da ta zo cikin wannan sura ta suratul Baqara da Allah ya faɗi kalmomi a dunkule. To suratul Araf ita ce ta bayyana waɗannan kalmomi, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan shine tafsirin Abul Aliya Nufai ibn Mihran ar-Riyahi, ita ce shine tafsirin Sa'id ibn Jubair da Mujahid ibn Jabr cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, da Al-Hasan al-Basri, da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Kuma shine abin da kabirul mufassirin Sheikh Ibn Jarir at-Tabari, wuce al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya rinjayar, kuma shine abin da Ibn al-Jawzi da Ibn Taymiyyah duk suka rinjayar. Domin ce ana akwai wata magana da ake faɗa wacce bata tabbata ba, abin da al-Hakim ya rawaito a cikin littafinsa al-Mustadrak da Tabarani a cikin littafinsa al-Mu'jam al-Awsat, hadisin da aka jingina shi zuwa ga Umar dan Khattab cewa wai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce lamma iqtarafa Adamu al-khati'a, lokacin da annabi Adam yayi wannan kuskure, qala ya ce ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lama ghafarta li, ya ce ya Allah ina roƙonka da haƙƙi na Muhammadu ka gafarta mu. Faqala Allah, sai Allah ya ce da shi ya Adam wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu, ya aka yi kasan Muhammadu alhalin ban halicce shi ba? Sai ya ce ya rab innaka lamma khalaqtani bi yadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al'arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Adam ya ce ya Ubangiji, yayin da ka halicce ni da hannunka ka kuma busa min ruhinka, na daga kaina sama sai na gani a jikin dirkokin al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilaik. Daga lokacin na san cewa baka jingina wani suna Zuwa ga sunanka ba sai sunan wanda ka fi so cikin halittu. Faƙala Allah, sai Allah ce: sadakta ya Adam, abinda ka faɗa Adamu gaskiya ne. Innahu la ahabbul khalqi ilayya, shine mafi soyuwar halitta, lalle shine mafi soyuwar halitta zuwa gare ni. Ud'uni bi haqqika, ud'uni bi haqqihi faqad ghafartu laka, ka roƙe ni da haƙƙinsa, lalle na gafarta maka. Cewa laula Muhammadun ma khalaqtuka, ba dan Muhammadu ba da ban halicce ka ba. Wannan hadisi, kamar yadda muka ce, Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya fitar mana da shi a littafinsa Al-Mustadrak ala Sahihaini. Ƙarshen hadisin ya ce: hadha hadithun sahihul isnad. Ya ce wannan hadisi ne isnadinsa ingantacce ne. Ya ce: wa huwa awwalu hadithin zakartuhu li Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam fi hadha alkitab. Ce shine kuma farkon hadisin da na ambata na kawo a cikin wannan littafi na Abdurrahman dan Zaid dan Aslam. Zahabi, al-Imam Zahabi wa al-Hafiz Zahabi, a cikin talhisin da ya ma wannan littafi, bayan ya ambato maganar Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi, sai ya bita da cewa bal mawdu', ce wannan magana ta Hakim ba haka take ba, hadisi ne mawdu', hadisi ne na ƙarya. Saboda haka, kamar da muka faɗa, za ku ga cewa maganganun nasu bu'udal mashriqai ne, wannan ya ce sahihi, wannan ya ce hadisin ƙarya. To wannan hadisi, kamar da shi kansa Alhakim ya faɗa, ya biyo ta kan Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, wanda kuma malamai sun raunana shi ƙwarai da gaske. Shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, malaman hadisi sun raunana shi ƙwarai da gaske, kuma duk wanda ya ruwaito hadisin ta kan wannan mutum ya biyo. Shi yasa shi ma Hakim ya ce shine farkon hadisin da na fitar na shi wannan mutum Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. To shi kansa Hakim ya saba ma wannan magana, wato shi kansa Hakim yana cikin waɗanda suka raunana Abdurrahman rauni mai tsanani. Akwai littafinsa Al-Madkhal ila Sahih, littafin Al-Hakim Al-Madkhal ila Sahih, a ciki yana maganar Abdurrahman ɗinnan ibn Zaid ibn Aslam, yake cewa: rawa an abihi ahadith mawdu'a la yakhfa ala man ta'ammalaha min ahli as-san'a anna al-hamla fiha alayh. Yake cewa Abdurrahman ibn Zaid ya ruwaito hadisan ƙarya daga babansa. Shi kansa Hakim yake faɗa wannan magana, ya ce Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Zaid ibn Aslam wato tabi'i ne kuma babban malami ne na hadisi, maula yake ga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, saboda haka maulal adawiyyin ne. To shi ne Hakim yake cewa shi ɗan nasa Abdurrahman ya ruwaito hadisai daga babansa, kuma hadisan na ƙarya. Ya ce la yakhfa ala man ta'ammalaha min ahli sana'a, duk wanda yake ƙwararre a ilimin hadisi in ya tsaya yayi nazari akan waɗannan hadisan zai fahimci cewa annal hamla fiha alaihi, laifin nashi ne ba na babansa ba. Kaga wannan a gurin malaman hadisi ba shine ake kira jarhun shadid, wato ya yi masa mummunan rauni, ya masa mummunan rauni a ilimance, saboda ya ce ya rawaito hadisai na ƙarya, kaga aƙalla hadisansa mawdu'ai ne. To wanda kai masa irin wannan magana, kai da kanka kuma ka kawo hadisin sa ka ce hadisi sahihul isnad, isnadin sa sahihi, to kaga anan akwai tuntuɓe. Shi yasa malamai suka ce wannan yana daga cikin auham na Alhakim, wala Allah ya manta abin da ya rubuta a can, saboda haka a nan ya zo ya faɗa, watakila kuma wancan da ya faɗa daga baya ya faɗe shi, wannan kuma daga farko. Musamman littafin Al-Mustadrak, an ce bayan ya rubuta shi ya dawo yana muraja'arsa, bai gama muraja'arsa ba, ya yi muraja'ar sulusin farko ko rubu'in farko na littafin, Allah ta'ala ya karɓi ransa. Saboda haka sai ya zama a ciki akwai kurakurai da dama, akwai kurakurai da dama. Shi yasa malamai suke sa shi a cikin littattafan da aka ambaci hadisai sahihai, suke sa shi a can martaba ta ƙarshe, kamar yadda Suyuɗi a cikin alfiyarsa da yake maganar hadisi sahihi ina za a same shi, cewa khudhu haythu hafizun alaihi nas wa min musannafin bi jam'ihi yukhas, ce kabni Khuzaimata wa yatlu Musliman Cewa aulihil bustiyya thumma al-hakima fa kan bihi tasahulun hatta warad fihi manakirun wa mawdu'un yurad. Kaga ya ce kana iya samun hadisi sahihi banda sahihaini Bukhari da Muslim, kana iya samun sa a inda kaga malami ya ce sahihi, da kuma littafin da aka yi na musamman don a tattara hadisai sahihai. Sai ya ce kamar littafin Ibn Khuzaima, Sahih Ibn Khuzaima. Sai ya ce kuma ka bi bayan littafin Busti da shi, shine Sahih Ibn Hibban. Wato yana biyo bayan littafin malaminsa a inganci, bayan Sahih Ibn Khuzaima mai bin sa a inganci shine Sahih Ibn Hibban, al-anwa wa taqasim ko at-taqasim wal anwa. Sai ce wa aulihi al-bustiyya thumma al-hakima, ce sannan kuma littafin Hakim. Sai ya ƙara da cewa kan bihi tasahulun, amma fa a cikin littafin Hakim al-Mustadrak akwai sakaci da yawa a cikinsa, hatta warad fihi manakirun, har hadisai masu rauni matuƙa da gaske suka zo a cikinsa, wa mawdu'un, kai da hadisan ƙarya ma, yuraddu, wanda ake watsi da su. To kaga wannan shine yadda malamai suka kimanta hadisai da suka zo a cikin littafin Hakim, cewa yana da sassauci, yana da sakaci wajen kiran hadisi ingantacce. Don haka shi karan kansa a nan hadisin da ya kawo ya ce hadisi ne sahihul isnad, idan ka koma littafinsa al-Madkhal ila Sahih, inda ya yi tarajimin, ya kawo tarihin marwaita hadisi da kuma bayanin matsayinsu, to a nan kuma ya yi kwatsa-kwatsa da shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam wato mashahurin malami ne a fagen tafsiri, shi yasa za ga ana ambatansa. Ko ɗazu da muna maganar tafsirin Fatalaqa Adam min Rabbihi Kalimat, mun ce cikin waɗanda suka fassara kalimat da cewa su ne waɗanda suka zo cikin Suratul Araf akwai shi a ciki. Mun ce akwai ɗan Zaid ɗan Aslam, shine Abdurrahman ɗin. Kaga an ce Ibnu Zaid ibnu Aslam, shine Abdurrahman ɗin. Ya shahara a fagen tafsiri, amma a wajen hadisi yana da matsala matuƙa da gaske. Shine ya kaɗaita da ruwaito wannan hadisi, saboda haka hadisi ne maudu'i. Shi yasa da dama daga cikin malamai masana ƙwararru a fagen hadisi suka raunana wannan hadisi ƙwarai da gaske. Daga ciki akwai al-Imam al-Baihaqi, yana cikin wanda suka raunana hadisin. Imam al-Baihaqi, Ibn Taymiyyah, Imam az-Zahabi kamar yadda maganarsa ta gabata, Ibn Abdul Hadi, haka nan Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Arraq mai Tanzihu Shari'a, haka nan da yawa daga cikin malaman da suka zo daga baya. Na ƙarshe ƙarshen su shine Sheikh Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala. Saboda haka hadisi ne wanda yake bai tabbata ba. Kuma ga waɗanda ba su manta da karatunmu na sharhin Ƙa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da muka yi a wannan masallaci a shekarun baya ba, mun yi doguwar magana akan wannan, wataƙila ana iya komawa. Amma abin da za mu ƙara shine maganar Sheikhul Allama Nasiruddin Al-Albani rahimahullah a cikin littafinsa At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu. Yake cewa daga cikin abin da zai ƙara tabbatar maka da ƙarfin maganar waɗanda suka ce hadisin nan na ƙarya ne, ya saba wa Alƙur'ani a guri biyu. Ce ya saba wa Alƙur'ani a guri biyu. Guri na farko, ya nuna cewa dalilin gafarta wa Annabi Adam shine wannan tawassuli da ya yi da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi yasa Allah ya gafarta masa. Shi kuma Allah ta'ala cewa ya fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ta'ala ya fassara wannan kalmar kamar yadda ya zo a cikin maganar Abdullahi dan Abbas. Ya ce kamar yadda ya zo a cikin maganar Abdullahi dan Abbas, yake cewa shi kansa Hakim ya fitar da hadisi a cikin littafinsa Al-Mustadrak. Shi kansa Hakim ya fitar da tafsirin wannan aya a cikin littafinsa Al-Mustadrak, mujalladi na 3, shafi na 545, daga Abdullahi dan Abbas, abin da ya saba ma wannan tafsirin nashi. Abdullahi dan Abbas wanda shine tarjumanin Qur'an, kun san Annabi ya masa addu'a ce Allahumma allimhu ta'wil, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil, ko wa allimhu alkitab. Abdullahi dan Abbas ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, Adamu ya karɓi wasu kalmomi daga ubangijinsa. Qala Adam, Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi Adam ya ce ai rabbi alam takhluqni bi yadika, ya Ubangiji ashe baka halicce ni da hannunka ba? Qala bala, ce ƙwarai da hannuna na halicce ka. Qala ay rabbi Alam tanfukh fiya min ruhika, ashe baka busa min ruhinka ba? Allah ce bala, ƙwarai kuwa na busa maka. Qala ay rabbi alam tusakkinni jannatak, ya Ubangiji ashe baka saukar da ni gidan aljannarka ba? Qala bala, Allah ce haka ne, na saukar da kai. Qala ay rabb alam tasbiq rahmatuka ghadabak, ashe hushinka bai rigayi, wato rahmarka bata rigayi fushinka ba, wato bata danne fushinka ba? Qala bala, Allah ce haka ne, rahmata ta danna fushina. Qala ara'aita, ce to ya Ubangiji, in tubtu wa aslahtu, in na tuba na gyara lamarina, araji'i anta ila aljanna, zaka mayar da ni gidan aljanna? Qala bala, Allah ce ƙwarai kuwa. To kaga a ruwayar Abdullahi dan Abbas wannan shine abin da ya gudana tsakanin Adam alayhi salam da ubangijinsa, shine fadar Allah fatalaqa Adam min rabbih kalimat. Hakim ya kawo wannan a cikin Mustadrak, a cikin dai littafin nan nashi, yace hadha hadithun sahihul isnadi wa lam yukharrijah. Hadisin nan na Abdullahi dan Abbas isnadin sa ingantacce ne, duk da Bukhari da Muslim ba su kawo shi ba, kuma Zahabi ya mara musu baya, ya mara masa baya akan wannan, shi ma yace eh sahihi ne. Sheikh Nasiruddin Albani shi ma yace wa huwa kama qala, yadda suka faɗan nan haka abin yake. To Albani sai ya ƙara bayani a cikin littafinsa At-Tawassul, sai ya ce wa qaul Ibn Abbas hadha fi hukm al-marfu'i min wajhaini. Yace maganar nan ta Abdullahi dan Abbas hukuncin ta hukuncin maganar da aka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da a ruwayar bai jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace to amma hukuncin ta hukuncin ruwayar da aka jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuska biyu. Shi ta fuska ta farko, annahu amrun ghaibiyyun la yuqalu min mujarradir ra'yi, ce wani al'amari ne na gaibi wanda kawai da tsabar ra'ayi ba za a faɗe shi ba, da tsabar tunani da ƙwaƙwalwa ba za ka iya faɗar wannan magana ba, tunda al'amari ne na gaibi da ya faru da babu wanda zai iya faɗarsa sai ta hanyar wahayi. Ce abu na biyu kuma, annahu warada fi tafsiril aya, ya zo ne a gurin tafsirin ayar alqur'ani, wa ma kana kadhalika fa huwa fi hukmil marfu, dukkan abin da ya kasance kamar haka to hukuncinsa hukuncin abin da aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ijtihadi bane. Yace wala siyama idza kana min qawli imam al-mufassirin Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, musamman ma idan maganan nan daga limamin masana fassara alqur'ani ta fito kamar Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, allazi da'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a yace Allahumma faqihu fid dini wa allimhu at-ta'wil, Allah ka bashi ilimi na addini kuma ka sanar da shi fassarar alqur'ani. Malam ya ci gaba da cewa kuma daga cikin maganganun malamai da suka yi wajen tafsirin wannan aya kamar yadda muka gabatar, ya ce ayar da ta zo a cikin suratul A'raf ta fassara wannan qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ce wannan shine abin da Rashid Rida cikin littafin sa tafsirin sa Al-Manar ya tabbatar. Yace lakin ashara Ibn Kathir ila tad'ifihi, yace amma Ibn Kathir ya ishara zuwa ga raunana shi. Ibn Kathir abin da yayi shine ya kawo shi da sigar kila, amma bai ce mai rauni bane. Daga wannan sigar kila din ne shi a Sheikh Albani yake cewa ya yi ishara zuwa ga raunana shi. Kuma kamar yadda muka faɗa, da yawa daga cikin sahabbai tabi'ai sun yi wannan tafsirin, mun ambaci sunayensu a baya, kuma da dama daga cikin malamai sun wannan tafsirin nasu. Sai Sheikh Nasiruddin Albani ci gaba da cewa la munafata indi bainal qawlain, tafsirin guda biyu a guri na ba sa cin karo da juna, dai zaka iya cure su ka bulmule su su zama abu ɗaya suke nunawa. Bal ahaduhuma yutammimu al-akhar, ɗaya tafsirin yana cika shi ɗayan ne. Hadith Ibn Abbas yace fa hadith Ibn Abbas lam yata'arrad li bayani ma qalahu Adam alaihi salam, bai yi maganar abinda Annabi Adam ya faɗa wajen tuba ba. Abinda hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce mana kawai Annabi Adam ya yi magana da ubangijinsa, ya faɗi irin falalar da ya masa a baya da kuma irin abin da Allah ta'ala ya siffanta da shi na rinjayar rahama akan fushinsa. Ya ce to idan na tuba za ka mayar da ni gidan aljanna? Allah ce eh. To me ya faɗa ya tuba? Shine abin da waɗancan ayoyi suka faɗa. Kaga babu cin karo tsakanin maganganun biyu.
To kaga a nan wancan hadisi na farko na Hakim ya ci karo da Alƙur'ani ta wannan ɓangaren. Ya ci karo da abin da ya zo a cikin nassin Alƙur'ani, qala rabbana zalamna anfusana, ya ci karo da abin da shi kansa Hakim ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas kuma da kyakkyawar salsala, ya ci karo da wannan. Sannan guri na biyu ya ce inda yake cewa laula Muhammadun ma khalaqtuka, ba dan Muhammadu ba da ban halicce ka ba. Mala ya ce fa inna hadha amrun azim, ce wani al'amari ne babba, yana da alaka da aqida. Aqida kuma ba ta tabbata sai da nassi. Wasu ma daga cikin malamai, wato wasu ma daga cikin malamai musamman ma waɗanda suke dangantuwa zuwa ga mazhabar asha'ira, zuwa ga asha'ira, mazhabar asha'ira ko mazhabar maturidiyya da sauran ahlul kalami duka almutakallimuna, wanda wasu yanzu suke tutiya da cewa su su ne, duk da na san galibi ba su san ilmul kalam din ba, duk dai maganar ilmul kalam kalam ne kawai, amma in aka shimfiɗa ilmul kalam din kusan ba san shi ba gaskiya. Da wani abu ne mai kama da zaurance mai surkukiya, saboda haka sai dai kawai mutum ya ta karantawa yana ganin kalmomi, amma zai yi da'awar cewa ya sani. To su waɗannan a gurinsu aƙida ba ta tabbata sai da nassi mutawatiri, qat'iyyu thubut qat'iyyu dalala, qat'iyyu thubut qat'iyyu dalala, ko alqur'ani ko hadisi mutawatiri wanda kuma ma'anarsa ɗaya tak, baya ɗaukan wani wajihi, baya ɗaukan wata fuska ta ma'ana, sannan za a tabbatar da aƙida da shi. To kaga wanda yake da wannan aƙida kuma ya zai dawo ya tabbatar da aƙida da hadisin da yake mawdu'i, hadisin da wanda ya ruwaito shi Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam malaman hadisi sun raunana shi, hadisin da wasu malaman hadisi suka ce hadisi ne mawdu'i, aqallu ma yuqalu fihi hadithun da'ifun jiddan, shine mafi ƙarancin martabar da zaka ba wa hadisin. To ya za a yi kuma shi ya iya tabbatar da abin da yake na aƙida? Domin abin da ya zo a ciki aƙida ce, ba shi da alaƙa da harkar mustahabbi ko wata ibada, a'a, abu ne da a ƙudurce. To sun ce ko baya tabbata sai da abin da yake mutawatiri ko abin da yake qat'iyud dilala qat'iyud thubut. A gurin malamai, sauran malamai na sunna, in hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko da hadithul ahad ne, ko da hadisin ɗaiɗaiku ne daga cikin sahabbai, bai kai wato martaban mutawatiri ba, yana tabbatar da aƙida. Saboda haka da a ce wannan aƙidar haka take, to da ya kamata ta zo a cikin Alƙur'ani ko ta zo a cikin sunna sahihiya, ba wacce ake tantama a kanta ba. Saboda haka idan har aka rasa ta, aka rasa hujjar da za a tabbatar da aƙidar, kuma ta zan aƙida ce sahihiya, kaga wannan ya saba wa faɗar Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani, mu za mu tsare shi. Wanda kuma ya wannan magana ta ƙunshi tsare shari'a gaba ɗaya, ta ƙunshi Allah ta'ala zai tsare shari'a duka, Qur'anan wa sunnatan, da Qur'ani da sunna, kamar yadda Ibn Hazm ya yi bayaninsa a cikin littafinsa Al-Ihkam. Sannan baya ga wannan ya ce Allah ta'ala ya yi bayanin hikimar da ta sa ya halitta, ya faɗi hikima da gaya wacce saboda ita ne ya yi halitta a cikin Alƙur'ani. Ƙarara Allah ta'ala ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ta'ala ya ce ban halicci aljinna wal insa, aljanu da mutane ba, illa liya'budun, sai dan su bauta mun, ai illa liyuwahhidun, sai dan su kadaita da bauta. Wanda ita ce gaya da hikima da ta sa Allah ta'ala ya halitta. Amma wancan hadisi ya ce falaula Muhammadun ma khalaqtuka. To kaga wannan shi ma in har haka ne, to yana buƙatar a same shi a cikin nassi sahihi tabbatacce, sannan kuma a sanya za a yi tawfiki tsakaninsa da wannan ayar, domin wannan ayar tana nuna akasin haka. Saboda haka duk abin da ya ƙaru akan wannan hikima da Allah ya faɗa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, duk abin da zai ƙaru na bayanin wata hikima to yana buƙatar a samu nassi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Ba wannan hadisin ba. Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa ya fitar da asar da kyakkyawar salsala zuwa ga Ibnu Abi Najih. Ibnu Abi Najih yake cewa Mujahid Ibnu Jabr, babban malamin na almajir Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin almajiran da suka yi karatu a makarantar Abdullahi dan Abbas ta Makka. Makarantar Abdullahi dan Abbas ta Makka ce makarantar da ta tara masana tafsirin Alkur'ani. Bayan ya gama gwamna a Basra, ya koma da zama Makka. To anan ya kafa makaranta wanda ya yaya ɗalibai masana Alkur'ani. Shi yasa in kana karanta tafsirin Alkur'ani, tafsirin magabata, za ka yi ta ganin maganganunsu wajen tafsirin Alkur'ani. Daga ciki akwai Mujahid ibn Jabr, daga ciki akwai Sa'id ibn Jubair al-Kufi, daga cikinsu akwai Ikrima maula Abdullahi dan Ibn Abbas. Waɗanda suna cikin manyan almajiran Abdullahi dan Abbas waɗanda suka kwankwaɗi ilimin tafsiri a wajensa, kuma galibi za ka ga maganganunsu suna kai kawo a cikin littafan tafsiri. To Mujahid wajen tafsirin wannan aya, isnadi ya tabbata zuwa gare shi sahihi kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Jarir, ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Adamu ya karɓi wasu kalmomi daga ubangijinsa. Ya ce alkalimatu, kalmomin da ya karɓa: Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li innaka khairul ghafirina. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik rabbi inni zalamtu nafsi farhamni innaka khairur rahimina. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik rabbi inni zalamtu nafsi fatub alayya innaka antat tawwabur rahim. To wannan shine abinda Mujahid yace su ne kalmomin da Annabi Adam ya ambata. A ciki duka babu abinda wancan hadisin ya kunsa wanda zai nuna maka cewa waɗannan bayan Allah su ba su san da zama wancan hadisi ba. Inda ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, babu shakka shine aula abinda za su fara ambata kafin su ambato wannan. Allah ce fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ta'ala ya karɓi tubansa, lalle shi huwa tawwabu, shine mai karɓar tuba, ar-rahim, mai jin kai. Allah ta'ala ya karɓi tuban annabi Adam alayhi salam, ya yafe masa zunubinsa, kuma shine mai karɓar tuban bayansa muminai duk lokacin da suka saba masa, daga baya suka dawo suka mai da al'amari zuwa gare shi, suka yi masa da'a bayan sun saba masa, suka tuba daga zunubinsa. Ma'anar tuba shine mutum ya koma zuwa ga Allah da yi masa da'a, da barin abin da Allah ta'ala baya so, da neman yardarsa ta hanyar ya bar abin da da yake a kansa wanda Allah ta'ala yake fushi da mai yinsa. To wannan shine tuba, idan mutum ya bar abin da yake ya koma ga Allah ta hanyar yi masa da'a, to wannan ana cewa ya tuba. Taba ay raja, ay raja ila Allah bi ta'atihi wa tarki ma yaskhatu minhu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bar abin da yake yi ya koma zuwa ga Allah, ya bar abin da Allah ta'ala baya so. Shi kuma tuban Allah ta'ala ga bawansa shine Allah ta'ala ya azurta shi yayi wannan, ya azurta bawa ya bar abin da yake yi na laifi ya koma ga da'ar Allah, ya azurta shi ya bar abin da Allah ta'ala zai fushi da shi ya koma zuwa ga rungumar abin da Allah ta'ala zai yarda da shi, ya bar abin da Allah ta'ala zai masa uquba zuwa ga abin da Allah ta'ala zai masa afuwa. Allah ta'ala shi yake karɓar tuba daga bayinsa. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ashe ba su san Allah ta'ala shine wanda yake karɓar tuba daga wajen bayinsa ba, kuma yake karɓar sadakokinsu, kuma lalle Allah mai yawan karɓar tuba ne, mai yawan jin ƙai. Allah ta'ala ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurar rahima. Wanda duk ya aikata mummunan aiki ko ya zalunci kansa, ya cuci kansa, sannan ya nemi gafarar Allah ya tuba, zai samu Allah ta'ala mai gafara ne mai jin kai. Wa huwa allazi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Shine wanda yake karɓar tuba daga bayansa, yake yafe laifuffuka, kuma yana sane da abin da kuke Aikatawa. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wanda duk ya tuba ya dawo ya aikata ayyuka na ƙwarai, to wannan shine yake komawa zuwa ga Allah da tubansa. Da ayoyi da yawa waɗanda suke nuna cewa Allah ta'ala yana karɓar tuba, yana yafe ma wanda ya tuba. Wannan kuma yana daga cikin liɗifin Ubangiji ta'ala ga bayansa da rahamarsa ga bayansa. Allah ta'ala shine at-tawwabu, shine ar-rahim, shine ar-rahim, wato shine mai rahama. Wato bayan ya karɓi tuba, ya goya maka wannan tuban kuma da rahama, ya yafe maka abin da ya gabata, ya fasa yi maka abin da ya yi niyyar zai yi maka na uquba inda ka mutu akan wannan laifi. Saboda haka wannan haɗa waɗannan sunaye at-tawwabur rahim yana nuna cewa Allah ta'ala yana yi wa wanda duk ya tuba alkawarin wato ihsani bayan afuwa. Bayan ya masa afuwa kuma zai masa ihsani da rahamarsa. Sannan Allah ta'ala ya ce qul nahbitu minha jami'a.
Nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ce qul nahbitu minha jami'a, sai muka ce ku sauko daga gare daga cikinta jami'an gaba ɗayanku. Fa in ma ya'tiyannakum minni huda, to lalle idan shiriya ta zo muku daga gare ni, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To duk wanda ya bi shiriya ta, to babu wani tsoro gare su kuma babu ba sa bakin ciki. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, kuma waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ma'abota shiga wuta, hum fiha khalidun, su masu zama a cikinta ne dindindin. Allah ta'ala ya sake cewa qul nahbitu, can ba ya faɗi ihbitu, ya faɗi fa qul nahbitu minha ba'dukum li ba'din adu. A can baya Allah ta'ala ya ce ku sauko, da muka yi maganar jam'i da aka yi ihbitu ɗin nan, suwa da suwa ake nufi? Annabi Adam ne da Hawwa da Iblis, ko annabi Adam da Hawwa da Hayya, ko kuma annabi Adam da Hawwa, amma an ce ihbitu saboda zurriyarsu. Da Allah ta'ala ya basu a cikin aljanna ba a sauko da su ba bayan abin da suka ci na itaciya, to da sun hayayyafa duk zurriyarsu za ta zama a nan suke. Amma tun da har abin da ya faru ya faru, to ku sauko da zurriyar da za ku hayayyafa duk za ku haife su ne, za ku haife su ne a bayan ƙasa. To anan Ubangiji ta'ala sai ya sake cewa qul nahbitu, sai muka ce ku sauko. Malamai suka ce an karrara wannan kalmar ihbitu litta'kidi wal idhani bi tahattumi muqtada, dan a nuna maka cewa abinda Ubangiji ta'ala yake so ya hukunta bayan saukowarsu abu ne wanda yake tabbas ba makawa a kansa, abu ne wanda sai ya tabbata ba makawa. Ko kuma a'a, an karrara an maimaita kalmar ihbitu ihbitu har sau biyu don kowane guri an faɗe shi, an faɗe ta ne da wani makasudi, da wata ma'ana. Na farko, Allah ta'ala ya ce su sauko daga sama ko daga aljanna zuwa gidan da Allah ta'ala zai jarraba su a ciki, zuwa gurin da za su yi wa junansu mu'adati, wato za su yi gaba da junansu. Masu alkhairi waɗanda suke cikin tawagar annabi Adam alaihi salam da zuriyarsa na kirki za su yi gaba da waɗanda suke cikin tawagar Iblis da mabiyansa, kuma ba za su dawwama a nan ba. Guri na biyu kuma da nan gurin na biyu da aka ce ihbitu, ku sauko, ana nuna maka cewa wannan saukowa ce ta taklifi, an saukar da su don a nuna maka cewa za a ɗora musu kuma wani aiki, za a ɗora musu wani aiki. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun walladhina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalid.
Saboda haka wanda ya bi shiriyar Allah, wannan shi zai samu ya tsira, wanda kuma ya kauce wa shiriyar Allah, wannan ya halaka kansa. To Ubangiji ta'ala yana ba mu labari bayan ya gargaɗi Annabi Adam da matarsa da Iblis, ya saukar da su daga aljanna, ya ce su sauko, wanda su da zurriyarsu, kuma ya ce zai saukar musu da littattafai, zai aiko da annabawa da manzanni a cikin wannan zurriya, kamar yadda Abul Aliya Nufai ibn Mihran yake cewa alhuda al'anbiya'u war rusul wal bayan. Abinda ake nufi da alhuda shine annabawa da manzanni da kuma bayanin da Allah zai saukar tare da su, shine littattafai. Muqatil ibn Hayyan yake cewa abinda ake nufi da shari'a shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Faman tabi'a hudaya, wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, babu tsoro tare da shi kuma babu bakin ciki. Hasanul Basri yace abinda ake nufi da alhuda, faman tabi'a hudaya, yace ana nufin alqur'ani. Wanda duk waɗannan maganganu za su iya zama sahihai ne, duk da cewa maganar Abul Aliya ta fi gamewa, kamar yadda Ibnu Kathir yake cewa wa hadhani alqawlani sahihani wa qawlu Abil Aliyati a'am. Duka maganganun biyu sahihai ne, amma maganar Abul Aliya ta fi zama gamammiya. Saboda haka Allah ta'ala da ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan, ko lalle shiriya za ta zo muku daga gare ni, shiriyar nan ana nufin abinda Allah ta'ala zai aiko na annabawa da manzanni da littattafan da zai saukar a gare su. Faman tabi'a hudaya, wanda duk ya bi shiriyar nan tawa, ya karɓi abin da Allah ta'ala ya saukar wa annabawa na littattafai, ya aiko manzanni da shi, fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da waɗannan cikin abin da za su iske nan gaba. Wato ba za su ji tsoron sha'anin lahira ba, in ta tashi sun san cewa sun mata guzuri, sun mata tanadi. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi baƙin ciki ba akan abin da suka bari a nan duniya, saboda sun san abin da za su samu ya ninninka abin da duk za su bari a nan duniya. Sun san cewa sun bar gidan jarraba, kuma suna da kyakkyawan fata da kyakkyawan sa tsammanin cewa sun ci jarrabawar da Allah ta'ala ya ɗora a kansu, don haka ba za su yi baƙin cikin abin da suka rasa ba. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratu Taha, qala ihbita minha jami'an ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Allah ta'ala a cikin suratu Taha yace ihbita, ku sauka kai da matarka. A can sai aka faɗi damirin na mutum biyu, ba ihbitu ba, ihbita, ku sauka ku biyu kai da matarka gaba ɗaya daga aljanna. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku yana maki ga sashi. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, lalle idan shari'a ta zo muku daga wajena, faman ittaba'a hudaya, to lalle wanda ya bibiyi shari'a ta ce fala yadhillu wala yashqa, to ba zai ainihin bace ba a duniya, kuma ba zai taɓe ba ya tsiyace a lahira. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Wanda kuma ya bijirewa wahayina, shine zikiri din, wanda ya bijire ma wahayina, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa ta kunci tun a nan duniya. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, mutashe shi a ranar gobe kiyama makaho. Kaga wannan daidai yake da wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna. Waɗannan su ne ma'abota wuta, Allah ce kuma za su shige ta su dawwama, mukhalladuna fiha, waɗanda ake dawwamar da su ne a cikin gidan aljanna, ba a cikin gidan wuta, babu abin da zai raba su da ita. Allah ka kiyashe mu. Al'amatu Shanqiti Muhammadu Al-Amin a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan yake cewa a nan akwai su'alun ma'ruf, tambayar da malamai suka saba yi wa junansu, cewa ya aka yi aka zo da sigar jam'i a nan a cikin Bakara? An zo da sigar jam'i ihbitu a cikin Bakara da cikin suratul Araf, amma a suratul Taha sai aka zo da sigar tathniya ihbita, tare da cewa a gaba kuma an dawo an yi sigar jam'i, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya. Kaga a nan a Bakara jam'i aka yi tun lokacin da ake ambata su sauka Haka nan lokacin da ake ambatar saukar musu da shiriya. Amma a cikin suratu Taha, farkon bayanin ko umarnin su sauka, sai aka ce ku sauka ku biyu, sannan sai aka kuma kawo jam'i a gaba. To shine mala yake cewa jawabin da nafi ko yafi zama zahiri gamsasshe a guri na, cewa inda aka yi tasniya, kamar nan inda aka ambaci biyu a cikin, kamar yadda yake cikin suratu Taha, inda aka ambaci biyu, yace ana nufin Adam da Hawwa. Yace kuma inda aka yi jam'i, bi'tibarihima ma'a zurriyatihima, ana nufin su da zurriyarsu, ana nufin su da zurriyarsu. Saboda haka an ambaci zurriyarsu saboda Allah ta'ala ya nuna cewa a nan za su hayayyafa, kuma 'ya'yansu su hayayyafa, jikokinsu hayayyafa, ɗan adam ya ainihin yaɗu a doron ƙasa. Wa bassa minhuma rijalan kathiran wa yace saɓanin abinda wasu suke riyawa cewa ihbitu, wato ana nufin a ihbita inda aka faɗi biyu ana nufin Adam da Iblis. Yace wannan ba haka bane. Ko kuma inda aka yi jam'i ana nufin zurriyatihima ma'ahuma, zurriyarsu tare da su. Ko kuma wanda zai ce inda aka yi jam'i ana nufin Adam da Hawwa da Iblis da alhayya, wato wannan macijiya. Shanƙi ya ce abinda zai nuna maka hayya ba ta cikin ihbitu a nan, hayya ba ta cikin mukallafuna, ko tana ciki? Ba ta cikin wanda aka ɗora musu ibada su yi sallah da azumi da ba ta ciki. Ayar kuma cewa ta yi fa in ma yatiyannakum minni hudan wal hayyatu ghairu mukallafa. Saboda kaga ba abinda zai sa a ce ihbitu har da hayya a ciki. To mun gabatar da cewa kissar hayya ma bata inganta ba, saboda haka duk wannan ma bai taso ba. Wannan aya tana nuna cewa wanda duk ya bi wahayi, ya bi alqur'ani, ya bi sunna, to ba shi ba tsoro a lahira, ba shi ba ainihin bakin ciki a nan abin da ya bari a duniya. Faman ittaba'a hudaya, kamar yadda Allah ya faɗa, fala yadhillu wala yashqa. Wanda duk ya bi shiriya ta, to la yadhillu wala yashqa, ba zai bace ba, ba zai tsiyace ba, ba zai bace ba a nan duniya, ba kuma zai tsiyace a lahira ba. Al'alamatu Sa'adi ko Sa'idi rahimahullah a cikin tafsirinsa Taysirul Karimir Rahman yake cewa Allah ta'ala ya kore tsoro, ya kore bakin ciki. Bambancin tsoro da bakin ciki, yace annal makruha in kana qad madha ahdatha al-huzna, abinda ba shi da daɗi in ya riga ya faru ya wuce, to sai ya barka da bakin ciki. Wa in kana muntazaran, in kuma abinda zai faru mara daɗi ne bai faru ba amma akwai yiwuwar ya faru nan gaba, sai ya barka cikin tsoro. Saboda haka kaga ashe bakin ciki yana ta'allaka ne da makaruhin da ya wuce, abin ki wanda ya riga ya faru shine ake bakin ciki, tsoro kuma ga abin da ake tsammanin zai zo nan gaba. Ya ce to dukansu Allah ta'ala ya kore su ga wanda ya bi shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah ya kore waɗannan abubuwa guda biyu, me zai tabbata ga mutum? In Allah ya kore masa waɗannan abubuwa guda biyu, kishiyoyinsu ne za su tabbata gare shi. Saboda haka Allah ta'ala zai tabbatar masa da kishiyar tsoro, shine al'amnu tam, tabbatar masa da aminci cikakke, sannan kuma zai tabbatar masa kishiyar bata da shaƙa'i, shine Ubangiji ta'ala ya tabbatar masa da kishiyoyinsu sune alhuda, ya tabbatar masa da shiriya, ya tabbatar masa da sa'ada. Saboda haka duk wanda ya bi shiriyar Allah, to wannan zai samu amnu, wato zaman lafiya. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanin bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ya samu sa'ada ta duniya da ta lahira, ya samu shiriya. Wanda duk ya zama da babu wato abin da zai tayar masa da hankali, ko abin da ke tayar masa da hankali a nan, babu abin da zai tayar masa da hankali a gaba, babu ainihin kuma abin da zai batar da shi, babu wata kuma tsiya da za ta same shi a nan gaba, to babu shakka wannan ya samu abin da yake so. Akasin wannan kuma ya samu akasin haka. Shi yasa Allah ta'ala ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirta kuma suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, su masu zama ne a cikin ta dindindin. Duba da cewa lokaci yayi, Za mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.